اللعين الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana ayyukanmu a cikin mizanin kyawun ayyuka ranar alƙiyama. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka wanda aka fitar da Masjid Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta Lafiya, jihar Nasarawa, wanda a satin da ya gabata mun ƙarishe babin da malaye mana cin Kitabul Azkar, shine abin da mutum zai faɗi a lokacin da zai kwanta bacci, wanda shine babi na ƙarshe. Insha Allah za mu tashi Kitabud Da'awat. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ki ba mu ikon abin da ki ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu da dukkan faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malai ce Kitabud Da'awat, littafin da malam zai karantar da mu addu'o'i ko roƙon Allah subhanahu wata'ala a lokacin da musulmi ya tashi roƙon Allah, ya ake roƙon Allah. Babi na 250 malam ce babu fadlu du'a, babin da malam zai kata da mu falalan addu'a. Inda muka sani addu'a yana da falala. Ɗaya daga cikin falalan addu'a shine addu'a ibada ne. Idan kai zaka samu lada. Shi kuma ibada, kamar yadda muka riga da muka sani, dole ne ka ɗauko daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka yanda ka ga dama, Allah ba zai karɓa ba, ba za ka samu lada ba. Kuma da daman mu zai wahala ka ga sai yanda ya ɗauko daga cikin magaji mutum zai yi addu'a ne ya je wajen malami ya koya masa yanda ake addu'a. A sai dai damuwansa kawai ya tashi yana da wani buƙata, sai ya je wajen malami ya ce yana da damuwa mishi kaza. Kama aji akwai wani wanda shi kawai malamin addu'a ne. A addu'a ibada ne. Ba haramun ba ne kaga wani bawan Allah ka ce wani sani cikin addu'a, ina da buƙata a gurin Allah. Ba haramun ba ne wannan. Amma a ce wani ya zauna shi malamin addu'a ne, in kana da buƙata da ka je wajensa ku yi ciniki, ya yi maka addu'a. A zamanin magabata malamai suka ce ba a samu wannan ba. In an ce magabata su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne magabatan al'umman nan na farko. Su ne wanda Imam Malik bayan ya karanta wannan aya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sai ya ce malam yakun al-yawma izin dinan. Duk abin da bai kasance a wancan lokacin addini ba, lokacin sahabbai kenan, malam yakun al-yawma izin dinan, to yau ba zai zama addini ba a zamanin Imam Malik.
Malam ya ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa qala rabbukum ur'uni astajib lakum. Allah subhanahu wata'ala ya ce ku roƙe shi in kun shiga damuwa, ku kira Allah, Allah zai ji, zai amsa muku. To ya ake yin addu'a? Ko abu na farko kenan. Wasu ƙa'idodi ne ake cikawa na addu'a wanda idan ka cika wannan ƙa'idodin Allah zai karɓi addu'anka? Wasu daga cikin malamai suka ce akwai ƙa'idodi kusan guda 24. Ɗauki littafi na addu'a'u min alkitab wa sunna na Wahbul Qahtani ka gani, akwai ƙa'idodi kusan guda 20 da wani abu. Amma da daman mu kawai kowa yana damuwan shi ya ce addu'a ma ai addu'a kawai roƙon Allah ne. Waye bai iya roƙon Allah ba? Kaga idan ibada ne ko dole sai ka koya. Ina ba da mafahimta, dole sai mutum ya koya. Sai sa babban malamin na Abdurrahman Al-Akhdari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, bai halasta ga mutum musulmi baligi ya aikata wani aiki ba sai zo da nakira. Annakira kuma ta ummu illa an ta'ati dalili ta husu. Nakira tana gaba komai. Misali da Allah ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ai nakira ne, bare manzo Allah bai ce la as-salata ba, sai ce la salata, babu sallah kowace iri a musulunci. Kaga nakira kenan ko? Annakiratu ta ummu illa an ta'ati dalila ta husu. Annakiratu kuma fi sigatin nafi ta ummu illa an ta'ati dalila ta husu. Nakira ta kan gama kome, kowane sallah a musulunci sai an karanta Fatiha. Ba sallan da a musulunci ba za a karanta Fatiha ba. Eh, kowane irin sallah in dai sunan da sallah to dole sai an karanta Fatiha. To haka shi ma mai hadari ya ce wala hilu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukumar lahi bihi. Kowane irin aiki bai halasta ka aikata ba a musulunci sai ka san hukuncin Allah ciki. Idan addu'a ne, ya ake yin addu'a? Allah subhanahu wataala ya ce Allah mahalicin ku ya ce ku kira shi, bi ma'ana ku roƙe shi, Allah zai amsa muku. To ya ake yin addu'a din? Yanzu da zaka tambaye dan kalaka, to ya ake yin addu'a din? To ya ake yin addu'a? Eh, ya ce rabbana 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 rabbana, wai wani ka abana rabbana rabbana din sai ka ta wa ya ce ka karanta din? Ah, wayan kai ta ya sai ka ce rabbana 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 da suka zo cikin alquran, rabbana hab lana min azwajina, sauran rabbana. To wa ya ce a karanta a tahiyya din? A ina aka samu tahiyyan? Ah, an samu matsala. Sai yasa wallahi ba za ka taba ganin wanda addinin sun yi nesa da addinin musulunci wallahi irin yan qur'aniyun, yan galaka to kenan, sun yi nesa da karantarwar addinin musulunci. Eh, kuma babu ƙungiya a cikin kungiyoyi na bata irin ƙungiyoyin da suke jan magoya ba su a jahilci, wanda komin ƙaramin iliminka ka iya gane wa'innan kawai halakakku ne, wa'innan kawai halakakku ne. Shi bai yadda manzon Allah ya fassara ba. A manzon Allah kawai da Allah ya mika masa alkur'anin kawai ya mika masa abunsa ne, sai manzon Allah kawai ya kwanta shikenan kawai har Allah zai karɓi rayuwarsa. Shi manzon Allah bai ce ba. Ka san wanda ya ɗauki wannan aqidan ba ƙaramin jahili ba ne. Amma shi ya yadda a matsayinsa ɗan Kala Kato ba zai karanta alkur'ani ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta bata ma Allah malicin talikai, shi ya karɓi fassararsa. Amma manzon Allah ne kawai shi da aka bashi alkur'anin kawai shi ke da ya miƙa alkur'ani ne kawai manzon Allah ya ci gaba da tafiyan shi. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kuma har haka wani ma wai ya ce wa innan wai malamai ne, wani ma har ya ce wa innan malamai ne. Da yake al'umman mu jahilci ya musu yawa. Allah samu ne koriya. Da yake al'ummar mu jahilci ya musu yawa. Malam ya ce wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce ud'u rabbakum tarzuwa wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin.
Allah subhanahu wataala ya ce ku roƙi mahaliccinku, ku kira mahaliccinku a lokacin da kuka shiga damuwa, kuna da buƙatan agaji, kuna masu ƙanƙan da kai ma Allah. Ƙanƙan da kai ma Allah, ka gwada kai ba kowa ba ne. Kamar yadda manzon Allah a yaƙin farko, yaƙin Badar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci alƙibla, ko manzon Allah ya ɗaga hannunsa, ya ƙanƙan da kansa a matsayinsa na bawan Allah, ya roki Allah na cewa, ya Allah, in ka halakar da wa'annan yan sahabbai yan kaɗan, ba za a bauta maka bayan ƙasa ba. Manzo Allah ya kankan da kai. To in da ka roki Allah, ana buƙatar me? Ka kankan da kanka, ka gwada kai ɗin nan mabuƙaci ne a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan kana mai yi da muryanka ƙasa-ƙasa, ba ka ɗaga muryanka kamar kana kiran wanda bai jinka ba. Allah subhanahu wataala ya ce innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah bai son masu wuce iyaka. A lokacin da aka ce a roki Allah, sai su roki wani. Ba wanda idan aka shiga damuwa ake roƙonsa sai Allah. Sai sa a sallan kamar ya cewa iyyaka na'budu, ya Allah, kai kadai ne wanda ka kai in bauta mishi, kai kadai ne wanda nan bauta mishi, wa iyyaka nasta'in, sannan kuma kai kadai ne wanda dan nemi taimakon shi a lokacin da na buƙaci taimakon. In ka zo faɗuwa ka kira sunan kowaye, baka kira sunan Allah ba, kai shirka ma Allah. Domin ba neman agajin kowa in aka shiga cikin tsanani sai Allah. In ka nemi agajin wani daga cikin annabawa, ka shirka ma Allah. Kowaye shi, duk matsayinsa, ba neman agajinsa sai Allah. A wani ayan Allah maɗaukake ce, wa iza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, ka ce musu ina kusa, ina jin su. Ujibu da'awati da'i iza da'an, ina amsa kiran mai roƙo idan ya roƙe ni. Akwai ƙa'idodin addu'o'i kamar yadda muka faɗi. Na farko, Wabul Kawqani ya ce ka yabi Allah, ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ga cikin ƙa'idodin addu'a. Bayan ka yabi Allah, ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka gama addu'an kuma ka rufe da haka. Ya sai sa manzon Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi a cikin addu'o'insa ma, manzon Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi, manzon Allah yakan yabi Allah ce, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu, ya Allah, ina roƙonka, kai ne wanda ka cancanci a jinjina maka, a gode maka, la ilaha illa anta, ba wanda ya cancanci abota masa da gaskiya sai kai Allah, almannan, Allah kai ne mai kyauta, badi as-samawati wal ard, Allah kai ne wanda ka kage halittar samai da ƙasai, ba kaga samfur ɗinsa a gurin kowa ba. Bayan manzon Allah ya roƙa abin da ya roƙa, sai manzon Allah ce bi rahmatika astaghis, ga tausayinka ne ya Allah nake neman agajinka. A wani addu'o'in manzon Allah ce Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta almannan badi as-samawati. Haka dai manzon Allah yake yin addu'o'insa. Haka manzon Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi yake yin addu'o'insa. Sannan manzon Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi yana daga hannunsa. Manzon Allah yana daga hannunsa sama a lokacin da yake addu'a. Kuma ba kaman yanda wasu daga cikin suke addu'a, kaga mutum zai yi addu'a ya miƙe gabansa, bai cikin sukuni da nutsuwa, a yana yin addu'a ma kaman ya wadatu da komai. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Dole ka ƙanƙan da kanka, ka gwada Allah shine mai shi, kai talaka ne, kai mabukaci ne a gurin Allah. Maza idan kai addu'a sai Allah karɓa. Kuma akwai lokacin da ake karɓan addu'a.
Akwai lokacin da ake karɓan addu'a. Wai ne yaran ku kore su da Allah su tafi gida. Akwai lokacin da ake karɓan addu'a. Ɗaya daga cikin lokutan shine tsakanin kiran sallah da iqama. In an gama kiran sallah, ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi mai kiran sallah, ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa wa manzon Allah alwasila. Tun daga wani lokacin da ka yi ta kan roƙon abin da kake so har lokacin da za a yi iqama. Ana fara iqama, ba wani addu'a da za ka yi. Bidiya ne bayan an gama iqama kuma kaga ana addu'a, ko ana iqama kaga mutum yana addu'a, wannan bidiya ne, bai tabbata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan lokacin da kaza ya cara, lokacin da zakara ya cara, shi ma ana karɓan addu'a. Manzo Allah ya ce idan kun ji kaza zakara ya yi cara, ku roƙi Allah falalarsa domin ya ga mala'iku ne. In kun ji jaki ya yi kuka, ku roƙi Allah ya tsere ku daga sharrin shaiɗan, don shi shaiɗan ya gani. Sannan akwai sulusun dare na ƙarshe. Manzon Allah ya ce idan sulusun dare zo na ƙarshe, Allah yana saukowa zuwa saman duniya ya ce waye mai buƙata a biya masa. Wannan lokaci ana karɓan addu'a. In ka ga dama ka ce daren Najeriya daban na Amerika daban, wannan ya rage maka. Eh, mala'ikan mutuwa ɗaya ne, amma zai iya karɓar rai a lafiya a lokaci guda a Amerika, kuma ya karɓi rayuwar wani. Kuma sai ka ce ya shi bawan Allah, balantana Allah. Sai yasa aqida na Ahlus sunna, duk abin da manzon Allah ya faɗi, ka yarda da shi, ka yi imani da shi. In ya tabbata manzon Allah ya faɗi, to ka yi imani da shi. Sannan bayan ka ɗaga hannun kan kai addu'a, ba a shafawa. Shafawa bai inganta ba. Ya cin Akhta'ul Musallin ya kawo magana Izzuddin Abdulsalam, ya ce ni ba da ganin mai yin addu'a ma ya shafa sai dai wawa wanda bai san addini ba. Gashi a cikin Akhta'ul Musallin, je ka duba. Hadisan da suka zo duka akai, hadisan kowanne in ka ware su a kashin kansu, hadisai ne masu rauni. Eh, wasu malamai ne suke cewa saboda hadisan sun zo da yawa, idan an haɗa su za su iya zama wa hadisi hasan, amma dai hadisan dukkan su masu rauni ne, duk hanyoyinsu. Eh, duk hanyoyinsu masu rauni ne. Eh, sannan ana buƙatan kuma ka yawaita istighfari. Akwai lokacin da idan kai addu'a ake karɓa, lokacin suhur. Ka ɗauka kamar misali daga ƙarfe 4:30 ko daga ƙarfe 4, a lokacin ana karɓan addu'a. Sai sa daga cikin siffofin bayin Allah a wannan lokacin suna yawan yin istighfari. Allah subhanahu wataala ce wal mustaghfirina bil ashar. Sannan kuma a nan sama yastaghfiruna bil ashar. A lokacin su suna astaghfirullah, sun gama sallar su na dare suna istighfari. To in ka bi wa'innan ka'idodin addu'a din, eh, Allah zai karɓi addu'an kan ji manzon Allah ya ce Allah yana jin kunyan bawa. Ya daga hannunsa har ya sauke, ba bai shafa ba, ya daga hannunsa har ya sauke, ji manzon Allah. Allah bai karɓi addu'ansa ba. Eh, face ɗayan cikin uku. In Allah ga dama ya biya maka bukatanka a lokacin. In Allah ga dama ya bari sai ranar alkiyama. In Allah ga dama wani mummunan abu da ya same ka, addu'ar da kai sai Allah ya kauda abu. Haka manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ya faɗi cikin hadisi ingantacce. Don haka a matsayinka na mai imani, in ka cika ƙa'idodin karɓan addu'a, in kai addu'a Allah zai karɓa. A ciki akwai an yakuna al-mat'amu, abincinka ya kasance, wa mashrabu, da abin shanka, wa malbasu, da abin sawanka, min halalin, na halal. Eh, domin yana ga cikin ka'idan da in kayi addu'a ba za ka karɓa ban kana cin haram. In kana cin haram in kayi addu'a Allah ba zai karɓa ba. In ga kuma an biya maka buƙatar ka, to istidraji ne aka yi maka. Eh, dan zaka ga wani yana saban Allah sa, amma yana addu'a ana biya mishi. Yana tsubbace tsubbacen sa, yana yin addu'a ana biya mishi. A wannan istidraji ne ake mishi. Eh, a matsayin ka na mai imanin ka cika wa'innan qualities na karɓan addu'a, Allah subhanahu wataala zai karɓi addu'anka.
Sannan kuma ba ƙa'idar karɓar addu'a ba ne in kai addu'a, in kana da maganin farin jini ne sai ka yi sadaka da nono, ko ka yi sadaka da gumba, ko ka yi sadaka da kaza. Duk wa'innan bidi'a ne. Duk addu'an da kaji an ce maka ga wani ƙa'ida an kai addu'an sai ka yi yanka ko ka wani sadaka da nau'i kaza, mafiya yawa wa'innan abubuwan bidi'a ne. Bidi'a ne kai sadaka da duk abin da kaga dama. Ba idan kai yasin wani adadi za ka yi yanka ba, ba an kai yasin mai yaji za ka yi kaza. Akwai wata yasin ɗin da ake yi da garwashin wutawa, an yi sai a rinka sanya abin nan, irin abu mai yajin nan, barkono. Wai duk wanda ka yi masa yasin ɗin to ya shiga ukuran nan. Eh, in an gama kuma akwai nau'in irin dabbar da za a yanka. Duk wannan bidiyoyi bidiya ne, wasu kuma shirka ne. Wasu kuma shirka ne. Wasu bidiya ne, wasu kuma shirka ne. Duk addu'an da zaka ji ka ce an yi addu'a sai ka yanka kalan kaza ko ka sadaka kala kaza, mafiya yawa addu'o'i ne da bidiya. Eh, kuma mafiya yawa mutane mu sun rati akan wannan. A ce ai da a yi masa addu'a sai an yanka bunsuru mai tozali, sai an yanka kaza mai tuntu. Duk wa'innan shirka ne, wasu kun bidiyoyi ne. Allah shi kare mu. Allah subhanahu wataala wani aya ce amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wa yake amsa addu'an mabukaci a lokacin da ya kira shi, sannan kuma yake yaye wani mummunan abin da zai same shi? Wa yake maka wannan? Sai Allah ya ce ai ilahum ma Allah. Kuna da wani Allah da zai muku irin wannan? Kuna da wani wanda ya isa muku wannan? In ka je ka kira Dan Fodiyo a kabarinsa, wallahi bai ji ba. Kowaye in ka je ka kira da sunan ya taimake ka a ka shiga tsanani, wallahi ba zai taimake ka ba. E, inda zai iya taimakon kansa da bai bari ya mutu ba. Inda zai iya taimakon kansa da ya mutu ba da a masa wanka ba. Inda zai iya taimakon kansa da aka masa wanka ba dai bari a ɗauke shi a kai shi kabari ba. Ka roki wanda bai mutuwa, hayyun qayyum, raye mai tsayawa da bukatun bayi shine Allah. La taquzuhu sinatun wala nawm. Gengedi ma bai kama Allah ballantana bacci. Eh, duk wanda zaka ce maka addu'a ko ka je ka roƙe shi a kabarinsa ne ya mutu, lokacin da yake raye yana bacci. Me kake tunanin idan Allah yana bacci? A lokacin wani ne da ya roƙi Allah ya shiga tsanani, a ce Allah yana bacci. Sai yasa bacci gaba ɗaya ya kori ga Allah, ko gengedi baya kusantar Allah ballantana bacci. To shi Allah ne ake so ka roƙe shi. Eh, kar ka roƙi kowa sai Allah. Ba mai yaye maka mummunan abu sai Allah. Ba mai azurtawa ka yadda sai Allah. Ba mai talautawa sai Allah. In talauci ya same ka, Allah, haka Allah ya kaddara maka. Ba nan da ka fito ba ne ranan kaza kaga kaza da kaza sai yasa kasuwancin kai gurguci. A'a, Allah ne ya kaddara kasuwancin da ya kasance haka. Eh, kuma da ka samu arziki ba wani abu kai ka burge Allah ba, Allah ne ya ga dama ya baka arzikin. Eh, Allah ne ya ga dama ya baka arzikin, Allah ga dama sai ya ƙwace. Mutane nawa suka yi arziki a yau sai a ce wani da mai arziki ne. Mutane nawa a da talakawa ne a yau sun zama masu arziki, waye ba su arzikin? Allah. Me suka yi? Haka Allah ya ga dama. Ba abin da suka yi ma Allah, haka Allah ya ga dama. To a matsayinka na musulmi ana son ka yarda da wannan. In ka yarda da wannan magana ya kare. In ka rasa ba za ka ce ai wane ne maka kafan angulu ko ka auri mata mai faran kafa ne. A haka Allah ya kaddara. Eh, duk abin da ya same ka Allah. Eh, ka fawwala al'amarinka ma Allah subhanahu wataala, kamar da annabawan Allah su ma sun fawwala al'amarin su ma Allah subhanahu wataala. Malam Salihu sai mai ci a sharh. Qala al-mu'allif rahimahullah fi kitabi Riyadus Salihin. Mawallafin littafi Allah shi masa rahama a cikin littafin sa Riyadus Salihin kitabud da'awat. Malam Salihu sai mai ci ad-da'awat jam'u da'a. In an ce ad-da'awat jam'i ne na da'awa. Wa ya da'awatul insani rabbahu, shine mutun ya roƙi mahaliccinsa azza wa jalla. Ya kule ce ya Rabbu, ya Allah, ya Rabbu, wa ma ashba zalika, da abin da ya kama da wannan. Yas'alu Allah ta'ala an yudihi ma yurid, yana roƙon Allah, Allah ya bashi abin da yake nufin Allah ya bashi. Wa ana yakshifu anhu ma la yurid, yana roƙon Allah, Allah ya yi masa abin da bai so. Kaga dan adam bai son rashin lafiya, in bai da lafiya yana son Allah ya yi masa. Waye da ka roƙa ya yi maka wannan? Allah. Waye da ka roƙa ya baka lafiya? Allah. Sannan ba zai hana kuma ka nemi magani ba, amma kar ka ji cewa maganin nan shine zai yaye maka ciwo. Allah ne mai yaye ciwo, magani wani sababi ne. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Malam Salihu Usaimin ya ce addu'a ya kasu kashi biyu, akwai du'a'u mas'ala. Shine mutum ya roki Allah wani abu. Fa naqul, sai ya ce ya rabbi gfirli, ya rabbi irhamni, ya Allah ka gafarta mun, ya Allah ka ji kaina, ya rabbi rzuqni, ya Allah ka azurta ni, wa ma ashba zalika, da abin da ya kama da haka. Wa haza aidan ibadatan. Malam Salihu Usaimin ya ce har yau ibada ne. Kama ja fil hadis, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, addu'a ibada, addu'a bauta ce, ibada ne. To ashe idan ibada ne kuma sai ya cika wasu ka'idodi ko? Na farko shine me? Al-ikhlas, yi dan Allah. Sannan al-mutaba'a, yayi kabi, yayi manzon Allah yi, yayi manzon Allah ya addu'a, yayi manzon Allah ya roki Allah, yayi manzon Allah ya yi, ga yanda manzon Allah, ga yanda manzon Allah. To haka ake buƙata ko an zai addu'a yanda manzon Allah yi. Amma daga lokacin da ka bar karantarwar manzon Allah wajen addu'a din, kayi bid'a, kayi bid'a. Bid'a ba wai ya taƙaita kawai a sallah ne ko a taron suna ko a kaza ko a kaza ba, a'a, har addu'a ma da aka yi yin bid'a in baka tambaye yayin manzon Allah ya ba. Sai sa babban malami ya ce wai alal ulama, ka tambayi malamai. Sai ya zo da alifun da lam, malamai nagari. Wai alal ulama, ba a ce wai alal ulama ba, wai alal ulama, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Malamai nagari. Su waye malamai nagari? Masu bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne malamai nagari. Duk wanda ya saba wa karantarwar manzon Allah, duk matsayinsa, duk kawai nashi, ba malami nagari ba ne. Yanda zaka iya gane ga irin yadda manzon Allah kenan ya addu'a. Kuma kana iya fahimtar mutane a yau wasu ma wallahi ba su san yadda manzon Allah ya addu'a, saboda kowa yana aikata abin da ya ga dama ne. Zai wahala kaga mutum ya ji ya samu malami ya ce malam da Allah koya min yadda ake addu'a a karantarwar manzon Allah. Kamar yadda zai wahala ka samu wanda zai ce malam da Allah ina son ka mun bayanin yaya ake tsarki a karantarwar manzon Allah. Eh, kawai an ɗauka kawai kamar wani abu ne wanda kowa ya yanda ya ga dama. Sai sa da aka ga wani zai ɗaga hannunsa sama, an dai sauke ya shafa a wuyansa, wani ya shafa a maƙogwaron shi, wani ya shafa a cikinsa, wani ya shafa a cinyen shi. An da aka tambaye shi akara makalla yaya manzon Allah da ya ɗaga hannunsa ya saukar yaya yi? Eh? Sai abin ya baka mamaki kamar manzon Allah bai karantar da addu'a ba. Wani ma sai ya shafa kafaɗansa, ya ɗan girgiza kafaɗansa, ya ɗan girgiza kafaɗansa, sai ya saukar da hannayensa. Eh? Eh? Wanda yakan gwada maka yawancinmu, sai ‘yan kaɗan daga cikinmu, yawancinmu ba wai mun koya a gaban Malamai ba ne. Gashi kuma ya ce addu'a fa ibada ne, manzo Allah ya ce addu'a ibada. A wani hadisi manzo Allah ya ce addu'a mukhul ibada, addu'a shine ɓargo na bauta. Domin Allah ya aiko manzon Allah shekara 13 manzon Allah yana wa'azi akan inda a roki Allah, kar a roki gunki. Domin su a garin Makka sun shiga damuwa suna zuwa ne su roƙi Lata ko Uzza ko Manata. To sai manzon Allah ya shafi shekara 13 mafiya yawa da awansa akan a kaɗaita Allah da bauta da kuma ibadan nan ba ya tsaya akan sallah da azumi ba ne, addu'a ɗin nan shi ma ibada ne. In ka roƙi wani Allah ka yi shirka. Eh, inda yanzu zaka zo faɗuwa ka kira sunan wani ba sunan Allah ba, ka yi shirka. In a jikin motar ka da ka sa SAW, eh, can manzon Allah ya kare maka motar, ka yi shirka ma Allah. Eh, kame da shi ma wanda ba musulmi ba zai rubuta Jesus domin ya kare masa wannan mota din, shi ma yanda shi ma ya shirka, kai ma ka yi shirka, domin ba abotan manzon Allah kamar yadda ba abotan Annabi Isa alaihi salam. Ya kamata mu fahimci wannan, ba burgewa ba ne. Eh, ka san tsantsan ibada din yaya ake yin shi, domin idan ka mutu kana shirka fa, ko kai da sallau sarkin sallah, wallahi da ka dawoma wuta, Allah ba zai karɓi sallanka ba. Eh, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Eh, ai ko masu bara ma suna cewa sallan da babu tauhidi aikin banza ne. In babu tauhidi ko kai sallah aikin banza ne, kaman kai ne ka je kai sallah baka yi tsarki ba. Haka Salihu Usaimin ya bari a cikin littafin sa na tauhidi. Yace in kana shirka ma Allah kana sallah, kaman kai sallah ne baka da tsarki, domin sallah ma ba za ta karɓu ba. Amma duk laifin da kake yi, in dai baka shirka ma Allah, ko ka mutu da kwalban giya ne a bakinka, a matsayinka na musulmi baka shirka ma Allah, in Allah ya ga dama zai ce ka je aljanna, don laifi ne bai kai shirka ba. Duk laifin da zaka aikata, Allah ya ga dama zai gafarta maka. Shirka ne idan ka mutu kana aikatawa, Allah bai alƙawarin zai gafarta ma wanda ya mutu yana shirka ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ma wanda ya mutu yana shirka, amma Allah yana gafarta ma wanda ya mutu yana wani sabon Allah ma wanda Allah ya ga dama. Don haka kai iya bakin ƙoƙari ka tabbatar da ibada ma Allah subhanahu wataala shi kadai. Kar ka damu daga maganganun mutane ce maka manzon Allah ba za a roƙe shi ba, duk cikin halittar Allah ba wanda ya kai manzon Allah. Haka ne, amma manzon Allah bai ce a roƙe shi ba. In an shiga tsanani manzon Allah bai ce a roƙe shi ba. Shi ma manzon Allah da ya shiga damuwa da tsanani a yaƙin Badar, waye roƙa? Isassaki suna rabbukum fastajaba lakum anni mubiddukum bi 5000 min al malaika. Wanda manzon Allah ya shiga tsanani waye roƙa? Allah. Saboda ya san Allah din shi ya halicce shi, kuma shi Allah shi dai biya masa bukatansa. Shi din ya ɗauka a matsayinsa na bawan Allah ne, Allah ne wanda ya kai ya cancanci ya roƙe shi. Sai dai ya roƙi Allah, sai Allah ya biya masa buƙata. To haka kai mu ake buƙata, duk tsananin da ka shiga cikin roƙi Allah. Eh, Allah zai yaye maka in ya ga dama. Wani abun kuma zai same ka gabe ya zama ka alkhairi. Da yawa kai kana ganin abu kaza same ka ba alkhairi ba ne, a gurin Allah kuma alkhairi ne. Malam Salihu Usaimin ya ce fa yakunu qawluhu, shine faɗin Allah maɗaukaki, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Malici ku ya ce ku roƙe shi zai amsa muku. Wayannan ayoyi mala ya kawo mana a cikin wannan babi na farko, babin falalan addu'a. Sai babi na biyu, babi na 251, haka ne ko? Babul amri bid du'a wa fadlihi, babin da zai karantar da mu ummuni da ayi addu'a da falalan kuma addu'a. Allah ya yi umarni ayi addu'a da kuma falalan yin addu'a din. Allah ya ce wai za salaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, kace ina kusa. Ujibu da'wati da'i iza da'a, ina amsa kiran mai kira a lokacin da ya shiga tsanani ya kira ni. A cikin suratul Baqara. A cikin suratul Naml kuma Allah ce amma yujibul mudarra iza da'a wa yakshifu su. Wa yake amsa Bukatan mai buƙata a lokacin da ya kira shi, sannan ya yi masa wani mummunan abin da ya roƙa ya yi mishi. Allah. Sai hadisi na farko a cikin babin, wanda shine hadisi na 1465. Wa an Nu'man bin Bashir, an karɓo hadisi daga gurin Nu'man dan Bashir, Allah shi ƙara musu yadda, ya ce annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah ta minci Allah tabbata gare shi ya ce addu'a huwa ibada, addu'a ita ce ma bauta, addu'a ita ce bauta. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Tirmidhi, sannan sun ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Malam Salihu Usaimin ya ce inna ma zakara al-mu'allif rahimahullahu al-ayat ad-dilalatu ala fadl ad-du'a, yanda mawallafin littafi Allah shi masa rahama ya ambaci ayoyin da suke nuni akan falalan addu'a da ummunni, nabaha bi dhikr al-ahadith, sannan ya faɗakar da ambatan hadisai. Wa zalika anna al-adillati hiya al-kitab wa sunna wal ijma' al-muslimin wal qiyas sahih. Mala ya ce dalili shine a kama dalili da alkitabu wa sunna, alqur'ani da hadisi, eh, shine dalili. Sannan na uku kuma shine abin da malaman musulunci suka haɗu a kayi, sannan kuma da ƙiyasi ingantacce, ba ƙiyasin da ya saba ma nassi ba. In ƙiyasi ya saba ma nassi ba a ɗaukar wannan ƙiyasin. Eh, sai sa mu a aƙidan mu duk ƙiyasin da ya saba ma nassi akan ajiye wannan ƙiyasi din. La ƙiyasa ma a wujudin nas, babu ƙiyasi in an samu nassi. Ko kamar waye da kawo mana misalin ƙiyasi ga nassi? Kamar me? Sadaki. Eh, sadaki Imam Malik ya ce sai ya kai aƙalla sadaki rubu dinar, ko ba manzo Allah ba ne ba, da ƙiyasi yayi, saboda Imam Malik bai samu hadisin da ya gwada cewa ya san cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce a kawo koda bakin zobe ba. Mu uzurin da muke ba ma Imam Malik kenan. Eh, ba wai muna ce Imam Malik ya san manzon Allah ya ce a nemo koda bakin ƙarfe Imam Malik ya tsaya akan me, akan rubu dinaran ba. Imam Malik ya faɗa a gurare da yawa, ya ce ku duba maganganuna, duk maganan da ya saba da alkitabu wa sunna ku yi jiba da shi, ku ɗauki alkitabu wa sunna. Ya gama nasa, ya ce kowane ɗaya daga cikin mu yakan faɗi magana ya dace kuma yakan yi kuskure. Ya ce sai manzon Allah, sai gwada kabarin manzon Allah. To yanzu dan Allah ka fahimci mutane a yau, wallahi da ka iya fahimtar mutanen mu ma har yanzu ba su fahimci addini ba. Malami ne ba za ka ga ya ce wai aure ba za a ɗaura ba sai sadaki ya kai rubu dinara. Wai sadaki sai ya kai rubu dinara. Inda yanzu zaka tambaye malamin malikiyar da zai ce sadaki sai ya kai rubu dinara, ka tambaye shi cewa ina manzon Allah ce sadaki sai ya kai rubu dinara, ba zai ce maka akwai ba ba. Yanzu musamman an shiga tsananin da ko mutum ba don Allah ba sai ya bi fata wando sadaki da bai kai rubu dinaran ba. Yanzu rubu dinarin 178,000. 178,000. To na ka auri bazaura kuma ta ce an ce maka sai ya kai rubu dinaran. Eh? Eh? Kuma sai ka samu wayo na malamai ba kai. Wannan al'umma ba mu ci sa'an malamai na gari ba. Manzo Allah bai bambance sadakin bazaura da budurwa ba. Wanda to tunda bazaura ne yanzu ita sadakin ta ko bai kai rubu dinar, amma budurwa sai ya kai, waye ce? Ba waye ce? Waye ce ita budurwa sai ya kai rubu? In ka ga dama ba ta miliyan 1.5, in ka ga dama ba ta miliyan 10, idan ta yadda waliyin ta yadda magana ya kare. In alkur'ani da ka saya ka ba da tace ya mata a matsayin sadakin ta, ba wanda zai ce an daura maka auren bai yi ba. Don wani ba da alkur'anin ma ka daura auren ba, da Bakara ne da Ali Imrana. Kuma kafin a daura da Bakara da Ali Imrana, manzala ce je ka dubo. Manzala bai ce masa je ka nemo rubu dinaran ba ba. To ita ba zaura ne.
Ko budurwa ne ba ma amsa. Ai shi abin da manzo Allah ce je ka nemo. Ya je bai samu, ko manzo Allah ce ko ma ka nemo ko da bakin zobe na ƙarfe. Kuma bakin zobe na ƙarfe din ma kowane malami ya da a zamanin manzo Allah bai kai rubu dinaran ba, mafi kaskancin abu ne. Ya je bai samu bai tsaya ya tagumi ya juya ya tayi, manzo Allah kira shi ya ce me ka da ce na alkur'ani? Ya ce Bakara da Ali Imrana. Manzo Allah ya daura masa aure da wannan. Ba shi kenan ba? Eh? Ba a ce wai dole sadaki sai kaza sai kaza ba, a'a. Idan waliyin yarinya suka daidaita da wakilin ango cewa kaza ne yayi, shikenan a zo a daura aure. Kuma a karantar manzo Allah ba kuɗin malamai, ba gora, ba da biyu. Eh, kuma duk wa'annan bidiyoyin ya kamata wallahi mi nesa da su. Eh, mi nesa da me wahalan daura aure? Ba dole ba ne sai an kawo limami ya daura aure. Shi limamin wa ya kawo shi? Shi limamin wa ya kawo shi? Faɗa mun wani limamin da ya daura auren Jabir. An daura auren ma manzon Allah bai sani ba, ko ba haka ba ne? An daura auren manzon Allah bai sani ba, kawai ya ga Jabir ne. An da alaman ado a cikin sa ya ce Jabir me ya faru? Ce ya manzon Allah na ya aure ne. Manzon Allah na garin Madina an daura auren Jabir ma bai sani ba. Kaman kai na ce PM gwamna ka ya aure, gwamna ma bai sani ba. Ya ce masa budurwa ka aura ko bazaura? Ce bazaura na aura. Manzo Allah ce to kayi walima ko da da akuya. Bayan manzo Allah ce masa me yasa baka auri budurwa ba? Te maka wasa ka mata wasa. Ya bar uzurin sa, sai manzo Allah ce kayi walima ko da me? Ko da da akuya. To shi ne ba mai da za a zo daura auren ba Allah ya raba da me aikin sa? Shi ba daura aure shine ga waliyin ango, ai ga wakilin ango, ga waliyin mace, ko ga shaidu. Wannan ya nema a gurin waliyin mace ya bashi, jama'a ku saurara fa, shikenan. To me aikin limami? Na me aikin limami shine me aikin limami? Saboda su malamai ba a taimaka musu, to yanzu ba za a dan bashi dan wani abu shi ma shiga tsakiya ya ce ayi addu'a. Kowa ya yarda in dai aka daura aure, kowaye in dai ya baka ka karɓa, al'umma suka shaida da sadaki, shi aure ya ɗauru. Aure ya ɗauru, wannan kowa ya yarda da wannan. Kowa ya yarda da wannan. To amma kamar yadda na faɗi, ciwa-ciwa irin na malamai a yau, a ce ga kuɗin limami, ga kuɗin kaza, ga kuɗin kaza, ba da a faɗa ma al'umma gaskiya ba saboda ana samun wani abu a gurinsu. A masaraki ko ya kai rubu dinaran ko bai kai rubu dinaran ba, in an ɗaura aure, aure ya ɗauru. Ba wani wanda zai ce maka an ɗaura aure da sadakin bai kai rubu dinaran ba, aure bai ɗauru ba, sai dai son zuciya. Ko bazaura ne ko budurwa, ko mata maza ne kuwa, ko mata maza ne. Allah ya sa mu dace. Don haka ba a yin kiyasi ga kuma samun nasi ingantacce. Eh, ba a kiyasi ga nasi ingantacce. Ba za ka ce yau ka yi kiyasi kowa ya sallah nan sa a sake ba, a'a, ga nasi manzo Allah ya yi. Ina ba ta ba za ka ce yau ka yi ijtihadi idan an ɗora hannun dama kan hagu ana gajiya ne kamar an jingini ne, a'a. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to ba wani kiyasi, la qiyas ma wujudin nas. Allah ya sa mu dace. Na'am, sai hadisi na biyu a cikin babin. Wa an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, an karbo hadisi da gurin Aisha, Allah shi kara mata yadda. An karbo hadisi da gurin Aisha, Allah shi kara mata yadda, tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastahibu jawami' min ad-du'a wa yad'u ma siwa zalik. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyid. An karbo hadisi daga gurin Aisha, Allah shi kara mata yadda. Qalat, tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastahibba jawami'il min ad-du'a. Manzon Allah yana son a yi addu'a wanda ya game komai da komai, sannan baya son a yi addu'a sabanin haka. Akwai addu'o'in manzon Allah ya mace Allah tabbata gare sai addu'a guda ɗaya ya gama komai da komai, kamar Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina Azaban nar. Ko kuma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kaga wannan ya gama komai. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka kare mu daga azaban wuta. Ba shi an gama ayi addu'an go? To manzon Allah ya fi san irin wayannan addu'o'in. Ba ka rinka addu'a kai, ya Allah ba ni mota, ba ni gida mai kyau, ba ni kaza, ba ni kaza. A shi ma ba haramun ba ne kai irin wannan addu'a, amma ka ce ya Allah ba ni mai kyau a duniya ya ƙunshi ko me. Ba ana ce kuma haramun ba ne ka roki abuwa din, amma manzon Allah ya fi son wannan. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi bi isnadin jayyid, da isnadi mai kyau, kamar yadda Mali ya faɗi a cikin Alfiya, in aka ce isnadu jayyid bayna sahih wal hasan, hadisin na tsakanin ingantacce da mai kyau. Sai hadisi na uku, an Anas radiyallahu ta'ala anhu qala kana aktharu du'a annabi sallallahu alaihi wasallam. An karbo hadisi da gurin Anas, yaro a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mafi yawan addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce rabbana atina fid dunya hasanatan, ya Allah ka ba mu mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasanatan, ya Allah ka ba mu mai kyau a lahira, wa qina azaban nar, ya Allah ka kare mu daga azaban wuta. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun haɗu akan ingancin hadisi. Hadisi ne mai kyau. Manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi kan yi wannan addu'a. Amma kamar yadda muka yi bayani a farkon karatu cewa yin asujada ne ba a buƙatar ka karanta ayan Alkur'ani, wannan kuma addu'an ayan Qur'ani. Duk da akwai sabanin malamai, wasu malamai suna ga idan addu'a ne za ka yi, amma manzon Allah ya hana a karanta ayan Alkur'ani a cikin sujada. Sai yasa ma manzon Allah shi ma sai ya canza shi ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kaga wannan ba ayan Alkur'ani ba ne. Ayan Alkur'ani shine me? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Amma Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ba ayan Alkur'ani ba ne. Ina ba ta mun fahimta. Imam Muslim ya ƙara a cikin ruwayansa ya ce wa kana Anas idza arada an yad'u bi da'watin da abiha. In Anas yana nufin yayi addu'a, to Anas yana yin wannan addu'a. Misali yanzu kamar ranar Arfa, an ce abin da manzon Allah yake yawan faɗi shine me? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah ya ce abin da ni ma na faɗi da annabawan da suka gabata su ma suka faɗi. Eh, malamai suka ce ka ƙudurta a zuciyanka yanzu ina da buƙatan ka, za ka yi ta kan maimaita, Allah zai biya maka buƙatan ka. Kai ta kan maimaita wannan addu'a, kai ta kan maimaita wannan zikirin, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Buƙatan ka da kake da shi Allah ya sani zai biya maka. Ina ba ta mun fahimta. Musamman kuma ranar Arfa a ce bayan sallar la'asar, bayan sallar la'asar, musamman idan a cikin sati ne kuma ranar Juma'a bayan sallar la'asar, wannan lokacin shi ma lokaci ne ake karɓan addu'a. Lokaci ne ake karɓan addu'a bayan sallar la'asar kafin rana ya faɗi, a lokacin ana karɓan addu'a. Sai za ka bayan Allah na gari ba su wasa da wannan lokacin. Don manzon Allah ya ce ranar Juma'a ko wani ƙaramin lokaci babu wani bawa bayi daga cikin bawan Allah da zai roki Allah a wannan lokacin face Allah ya karɓi addu'a. A ruwayoyi da yawa shine bayan sallar la'asar, ranar Juma'a bayan sallar la'asar. Amma malamai sai ka tattaunawa lokacin da limami ya zauna akan mimbari, lokacin da ya gama huɗuba na farko yana zaune, duka shashi faɗi ne. Hasali ma a lokacin da limami ya zauna ka ɗaga hannu kai addu'a ka yi bidi'a, domin ba a samu a zamanin manzon Allah ana yin haka ba. Eh, wasu kuma za ga a lokacin da limamin Juma'a din yake yin addu'a su ma za su ɗaga hannu. Lokacin zo ƙarshen huɗuba wace ka ɗaga hannu a gurin? A lokacin wace ka ɗaga hannu? Kawai ka ɗauka wai kifa inda amrihi ɗin nan fa wa nahihi, ka tsaya inda aka umurce ka, kar ka ƙara kar ka rage. In baka sani ba tambaye malami, malam dan ya ɗaga hannu a waje kaza manzon Allah ya ɗaga? In ya ce maka da ka ɗaga, ka ce to a ina manzon Allah ya ɗaga? In kaga mutum yana faɗa to abun faɗa ya ƙare ne. Eh, in kaga mutum yana faɗa to abun faɗa ya ƙare ne. Ka tambaye malam to a ina dangane? Oke, kai ma ka fiye tambayan kwakwaf.
Wanda yake da gaskiya da ce je ka duba littafi kaza, ko ba shi kenan ba? Eh, in kaji mutum yana ce to daga yanzu tambaya ya kare, bai da abin faɗa ne. Amma wanda yake da abin faɗa dai ce je ka duba littafi kaza, an bai tabbata ba dai ce bai tabbata ba. Saboda dukkan mu nan musulmi mu dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya zama dai ɗauko ibadansa daga makarantar manzon Allah. Ya daga lokacin da ka ɗauko ibadanka daga makarantar wani, ka ƙyale makarantar manzon Allah, ibadanka ba karɓaɓɓe ba ne. Komin ibadanka da ke ganin komin yawan shi ba mai yawa ba ne. Ɗan kaɗan da ka yi, ka dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne karɓaɓɓe. Ana ya ce wai za a rada an yar'u bi du'a'in da abiha fi. Idan Anas yana son yayi addu'a, a cikin addu'an yakan sa wannan addu'a: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban. Sai zaka ce ga malamai, musamman malaman zaure, duk addu'an da za su yi bayan sun gama roƙon komai sai sun kawo wannan a ƙarshe. Eh, sai ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kaga sun yabi Allah. Kuma da yana ga cikin ka'idan karɓan addu'a shine mai ka yabi Allah. In ma da ka rufe addu'an kuma ka rufe me da yabon Allah. Kuma ba a buƙatan ka ce da kai sai lokacin da kaga go no go come no come, ka rasa yana da ka yi dabaran ka ya kare ka ce da ka yi addu'a. A'a, lokacin da kake cikin jin daɗi ka roki Allah. In ka shiga tsanani ka roki Allah, sai Allah ya amsa maka. Ga Annabi Yunus, Allah ce in ba din ya kasance yana tasbihi ba sai da ya shiga cikin kifin nan, da dai dawama a cikin kifin nan har zuwa ranar alkiyama. Sai sa malamai suka ce addu'a fi rakha'i wa shidda, yin addu'a lokacin da kake cikin yalwa, in ka shiga tsanani in ka roki Allah sai Allah ya yi maka. Amma sai daga kasuwanka ya ga ya rasa gaba ya gama ba, ka zo ka samu da a kar maka da wani tsohon naira dubun ka ba la samu cikin addu'a. Eh, amma lokacin da kasuwansa yake walwala, a ba za ga shi ana kiran sallah ba. Amma kasuwansa ya tsaya, to za ga shi kafin a kira sallah zan na masallaci. Eh, to kasuwa ya tsaya kenan, babu harka. Eh, babu harka. Amma lokacin da yake cikin walwalansa, a shi babu ruwansa. To in ka shiga cikin tsanani din ko ka roki Allah, Allah ba zai amsa maka ba, saboda kai baka roƙon Allah sai lokacin da ka shiga cikin damuwa. Alhali kuma ana buƙata a matsayinka na musulmi ko yaushe ka roki Allah, domin Allah shine mawadaci. Eh, dukkan mu nan talakawa ne, masu buƙata ne a gurin Allah. Idan arziki kake da shi ka roki Allah, Allah ya tabbatar da arzikin, kuma Allah ya sanya mu arzikin albarka, kuma Allah ya hana ka aiki da dukiyan aikin da ya saba ma Allah. Domin da yawa ga wani ga dukiyan a gidan lancika yake bayarwa. Eh, wani ga dukiyan ba zai taimaka wa marayu ba, amma da sassafe mai gangan ya zo gidansa da ya fishi. Kaga wannan bai sarrafa da dukiyar yadda ya dace ba. To ko dukiyan kake da shi, kai ta roƙon Allah, Allah ya tabbatar da dukiyan, domin baka iya gane zaƙin dukiya sai lokacin da kai arziki, arzikin ya ƙare. Idan zaka iya gane zaƙin arziki. Eh, sai sa manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi ma ya yadda cewa Allah ya yadda masa cewa ya faɗa ma al'ummansa wannan kaso na al'umma ɗin da ya halasta su yi roƙo, su roƙa a taimaka musu. Mutum mai dukiya da dukiyan ya zo ya ƙare, domin ya zama abin tausayi. Ya san wani dukiyansa ya ƙare ba zai shiga cikin abokanayensa ba, wani dukiyansa ya ƙare ya shiga cikin damuwa. To a matsayinka da kake ga kake da arziki a yanzu, to ka roki Allah, Allah ya dawo maka da arzikin, kuma Allah ya baka yin ikon abin da Allah yake so. Ba wai kana da arziki kuma ka rinka gori ba, ka rinka jin kai ɗin nan ka isa ne. Idan ka ga wani ma ba da shi, ka ji a ranka cewa shi bai iya tattali ba ne. Sai sa wani malami yake cewa walau kanatil arzaqu tajri alal hija ma akalatil bahai. Inda dukiya ana duba hankalin mutum ne a bashi, da dabbobi ba za su ci abinci ba. Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am, insha Allah nan dan sai abin da na faɗa ne daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu lafiyan shi. Wannan ne ya kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗan mu gano kuskuren ba, Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ya bi mu. Na'am.
Wa alaikum assalam. Agogon ka bai tafiya daidai ko? Wa alaikum assalam. Kai, agogon ka bai tafiya daidai. Kai, agogon ka bai tafiya daidai. Na me kake cewa? Na'am. Ya akwai bambanci. Addu'a shine ka roki Allah wani damuwanka da nufin Allah ya biya maka wannan buƙata. Istighfari kuma kurakuranka Allah ya gafarta maka. Na'am. Na'am. Akwai du'a'un ibada, akwai du'a'un mas'ala. Bayan ai dadda sallah du'a'u ibada ake yi. Akwai sabanin malamai akan du'a'u mas'ala, amma zance mafi inganci manzo Allah du'a'u ibada yake yi. Ina ba da mun fahimta. Sai sa duk wanda yake da alaka da ilimi ma daga du'a'u mas'ala yake yi. Ina fata mun fahimta. Addu'a mafi yawa ana yin ta ne a cikin sujada, kuma a lokacin da Allah ya fi ƙarfin addu'a. Ina fata mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Na? Mene? Eh, ya halatta, ya halatta, ba wani da ya halatta, amma ba cikin sujada ba. Ya halatta, amma ba cikin sujada ba. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. Wai irin zaman da liman yake yi in ya huɗu a farko, zaman da yake yi ɗin nan kafin ya tashi, ya halasta mutum ya addu'a? To mu dai har yanzu ba mu ga dalili a littafin Allah ba, sai sa ba mu yi. Amma wanda ya gani cewa in liman ya zauna, manzo Allah da ya huɗu ba ya zauna, sabai sun yi addu'a, muna son mu ga gurin. Ko akwai wanda ya sani? Mu dai ba mu gani ba, sai sa ba mu yi. Wa alaikum assalam.
Malam, kamar tambayar misali, ni ne na yarda da malami.
Na'am.
Kuma tsananin yardar da na yi, sai na ga tunda an ce malamai suna kusanci da Ubangiji, sai kuma na bar cewa to ai wani abu na nema zan yi wajen shi ne nake gani ba na ga kamar na matsa ne zuwa wajen shi har zai karɓa annabi Yin hakan ya yake?
Na'am. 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 Kamar yaya? Shi da mutum ya sa wani malami mishi addu'a?
Kamar yanzu ai a cikin karatu ka yi bayanin cewa
In ce ya Allah ban dan darajar wane.
Yawwa.
Ah?
Yawwa.
Eh, to ba mu taba ganin yadda manzo Allah ya roki Allah ce ya Allah ba na abu kaza don darajar wane ko wani sahabi ba. Kai tsaye ake roƙon Allah. An akwai wanda ya taba ganin wani sahabi ya roki Allah a cikin ya ce ba ni dan darajar wane ko ba ni dan albarkan wane, muna buƙata ko ba abu da yake in babu a tsaya akan abin da muka gani hadisai ingantacce, manzo Allah kai tsaye yake roƙon Allah.
Malam, kamar da mutum a cikin abin hawa da kai bayani cewa ana sa SW sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Wani ya sayi motar ne da haka.
Eh, na.
Wani ya sayi mashin ne da haka. Ya an karama ya cire.
Eh. Na.
Ba akan hakan yake ba.
Eh.
Ya
Ya cire ko bai cire ba?
A'a, bai cire ba.
Bai cire ba, ya bar shi?
Shi kawai hakan son wannan da aka ne ya sa kawai bari, ba wai dan yana ko ya kudura cewa wannan zai kawo mishi wani abu ko wani abu.
Eh. Mene?
Kawai shi ne ya gani a cikin yana gani ya cire ya fara ya zama yana ganin
Okay. To, tunda shi niyyarsa ba haka ba ne, ba za masa hukunci da wanda ya sa dan wannan ba. To yanzu misali sai ka sayi mota a rubuta Jesus a jiki, baka san Annabi Isa ne? Ka sayi mota aka rubuta Jesus a jiki. Me Jesus? A'a, me shi?
A yadda
Ba na an same shi.
Wannan nan sani ba tunda ba
A'a, me sunan?
Jesus.
Eh.
Ba Annabi Isa suke magana.
A'a, annabi ka ce Annabi Isa kawai shine ma'anar.
Suke faɗa ba.
Eh, shine da turanci. Shine da turanci. Eh, eh. To amma dalilin kai muna son Annabi Isa ko? Kuma abin da suka manna din ba ƙudurta ne suka yi mu muka yi wannan ƙudurin ba. Shi in ka sai mota da shi a jiki za ka ɓare ko za ka bari?
A wannan din saboda na san aƙidar kan cire shi.
To, in shi wancan wanda ka saya shi ma aƙiransa ne, ka san aƙiransa haka ne, za ka cire ko ba za ka cire?
Ai magana ne din akan cewa wannan din da ya sa ba cire ba kawai already ka riga ka san cewa ga yadda ake wannan kuma ba za ka ɗauko zuwa ta haka ba.
Na? A'a, a'a, To yanzu misali ka san misali wanda ya sa hoton wani malami a wuyan shi, akwai abin da yake nufi ko? Kai yanzu ya halatta ka sa kenan ko ba wannan abin kake nufi ba? Okay, to haka shi ma wancan din. Eh, sai a cire. Eh, tunda ai ba musulmin da bai son Annabi Isa alaihi salam. Ba musulmin da in dai ga sunan Annabi Isa dai goge da sunan yana jin haushin Annabi Isa, amma ya kai bar musulunci ko? Me yasa an nasiya na ga wannan dan cire? Saboda ba ni san a siffanta da wa'incan masu aqida din. Don manzo Allah ce man tashabbaha bi qaumin huwa min, ko da baka kudurta abin da suka kudurta ba, in dai ka zama kai kamanceceniya da su, ai ba musulmin da zai yi dada ko ya ce aƙidansa ɗaya da kafirin da ya yi dada ɗin, ai ba zai taka ba, amma ya yi wani abu ne wanda ya burge shi, manzo Allah ya ce suna tare. Allah ya sa mu dace.
Malam, na fahimce ka dai a taƙaice dai duk abin da kake ganin cewa wannan abin ya saba ko kuma a tunanin ka kai amfani da shi, kana nuna wa jama'a cewa kana tare da abu.
A wannan sabon Allah ma kake tallan shi. Eh, in dai misali abin saban Allah ne, ko kai baka kudurta wannan ba sai ka kaure shi. Ina ba, amma idan ka bar shi ko zuciyanka ba haka ba ne. Misali ko sai ka manna hoton wata karuwa a cikin motanka, kai ba wai son karuwan kake ba, amma kawai haka ne ka bari haka kawai, ya da ɗauke ka. Allah ya sa mu dace. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.